Cikin wannan abubuwa da Allah ya bashi, ya amfani da su ta hanya mai kyau. Wannan gani da aka baka, ji da aka baka, da kuma jikinka, lafiyarka, abincinka, abun shanka, abun hawanka, gidanka, kawai da muka ji, to duka wasu abubuwa ne da Allah hore maka a rayuwa na ni'imomi, wanda kuma ya baka ‘yanci ka yi amfani da su ta hanya mai kyau, ta abin da yake halaliya ne. To an baka dama ka yi amfani da su a wannan wurin. Sai ya ce, bayan mun ji wannan abubuwa da aka jero, sai ce kuma ku sani cewa yana daga cikin wato wauta babba mutum ya riƙa bin abun da Turawan Yamma suke faɗa akan ‘yancin ɗan adam. Za ka ji su suna kira suna cewa, suna kirari suna cewa ‘yancin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam. Abin da su Turawa suke magana kenan, ‘yancin ɗan adam dai, ‘yancin ɗan adam. To menene ake nufi da ‘yancin ɗan adam? To shine ya ce yana daga cikin wauta babban mutum ya riƙa bibiyar abin da Turawa suke kira da ‘yanci, su abin da suka ba ‘yanci a gare su, to wannan abu ne na wauta wanda ya wuce wato hankalin ɗan adam. Mutum zai abin da yake so a rayuwar shi ba tare da ya lura da menene Allah halatta ko haramta ba, menene doka take, a shi ba ruwan shi akan wannan. To shine ya ce yana daga cikin babbar wauta mutum ya riƙa bibiyar abin da Turawan mulkin mallaka ko Turawan Yamma, Yahuda da Nasaru suke kiran shi da wato cewa ‘yancin ɗan adam. Za ka ji su ko da yaushe suna kirari ‘yancin ɗan adam, a dai samun ma ɗan adam da ‘yancin shi. Shine ya ce wato wai su ne za su iya samar wa ɗan adam wato da ‘yancin kansa kenan. Su Turawa suna kirari za su samar ma mutum da ‘yanci, su ce za su samu ma ɗan adam ‘yancin kansa. To shine ya ce wai Turawa za ka ji suna cewa za su samar ma ɗan adam da ‘yancin kansa. Sai ya ce alhali kuma su ne sun ka tauye ma ɗan adam ‘yancinsa wanda Allah ya basa. Wato to tana yiwuwa su sun manta irin mulkin mallakar da suka yi mana a ƙasashenmu na Afirka da kuma sauran ƙasashe na duniya baki ɗaya. Sai mu ce musu, in har shi maye ya manta, to lalle uban ɗa ba zai taɓa mantawa ba. Wato kamar yadda Hausawa suke faɗa, in har su sun manta abin da suka yi mana, to mu ba za mu taɓa mantawa ba. Kenan idan muka bi tarihi abin da ya gudana a tarihi ƙasashe da suka wato wahalhalun da suka sha ga Turawa na baya, za ka samu sun yi mulkin mallaka, sun yi ma mutane abubuwan da suke so, suka zo suka yi abin da suka ga dama. Amma duk wannan ba su kira shi da rashin ‘yanci ba, sai suka ɗauka su suna da dama su yi mutane abin da suke so. Amma yanzu da mutane suka waye, suka ci gaba, suka sa abin da suke yi, sai suka dawo suna cewa kuma za su dawo su samu mutane ‘yancin ɗan adam. Alhali can da ba su nema musu ‘yancin kansu ba lokacin da aka riƙa zaluntar su. Sai yanzu bayan kowa ya san abin da yake, sai su zo kuma suna rena hankalin mutane da cewa za su sama mutane da ‘yancin kansu. To shine ya ce in har ma ya manta abin da ya yi, wato to shi uban ɗa ba zai manta ba. Kenan idan ma ya manta da ya canye ɗan mutum, shi mutumin da aka canye ɗan shi ba zai manta ba. Wani karin dai magana da Hausa suke yi. Kenan idan mutum ya maka wani abu wanda bai maka ba, ya ɓata ma rai ko ka ji zahin shi, sai daga baya zo yana maka daɗin baki, to sai a ce ai in ma ya manta, wato shi uban ɗa ba zai taɓa mantawa ba. To idan Turawa sun manta abin da suka yi ma ƙasashenmu na Afirka da ƙasashen duniya, mulkin mallaka da tozartar da mutane da wulaƙanta su da cin zarafinsu, sun manta wancan a zamanin da ya wuce, yanzu kuma su zo suna kiran za su samu mutane da ‘yancin kai. To wannan mutum ya kamata ya tunani da kanshi kenan. To shine sai yake cewa, to in su sun manta abin da suka yi mana a ƙasashenmu na Afirka, to mu ba za mu taɓa manta wannan abin da ya gabata ba kenan. Wato abin da suka yi mana. Sai yake cewa, wai har suna cewa wai addininmu na Musulunci wai ya tauye haƙƙin ɗan adam. Har ma suna jan hankalin wasu daga cikin mu musulmi, musamman wato daga cikin wato musulmi, suna jan hankalin wasu mutane. Su Turawa suna zuwa a ƙasashen musulmi, suna jan hankalin wasu daga cikin mutane, daga cikin musulmi, suna nuna musu kawai abin da suke da gaske ne na neman ‘yancin ne. Shine ya ce to za ka ji su suna cewa wai addini na Musulunci shine wanda ya tauye haƙƙin ɗan adam. Har suna jan hankalin wasu daga cikin mu musulmi, musamman ma mata, ko kuma wasu daga cikin wato 'yan bokonmu wa'anda ba su san addini ba, suna kiransu da cewar a ba mata haƙƙinsu.